Dama muga juna, rai zai yi daɗi. Dama muga juna. Na san ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki, zan jure duka wahala. Ni nake nema dama a ce muga junanmu. Araba ni da ke mai suna da akwai matsala. Na sha nema.
Kar in kuma jin kin sake wannan magana, kar in sake ji. Kar in sake jin ki, na gaya miki.
Ni fa Momi ina da dalili na na sasa, kuma na san duk daren daɗewa zai zo mana.
Ƙarya ta kai Allah anti. Jiya jiyan nan ya ce mata ya zo Kano, amma da ta kira sa ya kashe wayansa.
Ƙarya take. Da Allah ba da rufe min baki. Ban ce ki daina mata rashin kunya ba, ko ban gaya miki ba? Ki sake buɗe bakin ki a nan sai na tattake ki, bar in gaya miki. Jibe ta.
Ina zangan ki ne a so na bar wahala. Burin raina shine muga junanmu. Na san ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki, zan jure duka wahala. Ni nake nema.
Dalilin kiran ki da na yi akan maganar Umar ne da muka yi kwanaki. So nake ki bani amsa.
Ni fa ina da
Ke, bari in gaya miki. Auren Umar, ko kin ki ko kin so, kamar an yi shi. Na gaya miki.
My daughter, ya na ganki cikin yanayin da ban saba ganin ki ba?
Daddy, don Momi ba ita ta haife ni ba shi ne za ta dinga min abu.
Yi haƙuri, dawo, dawo nan, dawo nan. Haba my daughter. Ki ce baki san halinta ba? Ni karan kaina fa haƙuri ne ke da ita, musamman ma a kanki. Haba my daughter. Ni ban san me take nufi da kai da ke ba.
To Daddy, ba Umma ba ce, kuma na gama shiri na zan fita ta hana ni, kuma inda zan je fa yana da muhimmanci.
Kin ga abin da nake so da ke. Kwantar da hankalinki. Komai mai wucewa ne. Kina jina da kyau? Kan wannan ya ɗaga miki hankali. Ba na son in ga ɓacin ranki. Kin ji my daughter?
To Daddy.
Yawwa, my daughter.
Yawwa Daddy.
Daughter.
Ya maganan kai ni da za ka yi gun dangin kan ba su taɓa zuwa ba, kuma ni baka taɓa kai ni ba.
Gaskiya ne. Ki haƙuri. Ni karan kaina abin yana raina. Amma this time around na yi miki alƙawari zan kai ki ki ga dangina kuma ki ga dangin mamanki. Insha Allah zan sa ki a mota da kaina zan kai ki. Yawwa my daughter.
To Daddy, na gode.
Yawwa. Abin da nake so da ke, ki shiga ciki, idan direba ya dawo da mota zan sa ya ɗauko ki ya kai ki inda kike so. Kin ji my daughter?
Shikenan Daddy, a huta lafiya.
Thank you, my lovely daughter. Daughter, daughter.
Yawwa, ni kuwa in tambaye ki, wai me yasa ba kya son Umar?
Ba na son shi ne.
Kin ga, ni kuma a shawara na ki zaɓi Umar, saboda ina da yaƙinin zai kula da ke Fiye da yadda wancan yaron zai kula da ki.
Ta ya kuke so ku tilasta wa zuciyata abin da ba ta so? Na gaya muku ba na son shi, ba zan aure shi ba.
Sau da yawa abin da yake alkhairi a gare ku ba shi kuke hangowa ba yaran nan. To, ba zan sake baki shawara akan Umar ba. Dama ke shegen taurin kai ne da ke mai taurin kansa.
Dama, dama, dama mu ga junanmu. Dama, dama, dama mu ga junanmu. Ina son ki.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau. Fatan kin tashi lafiya. Wani muryar ki amma kamar mara lafiya haka.
Wallahi yau tun da na tashi gabana yake ta faɗuwa. Ga na tashi da masifaffen ciwon kai mai zafi.
Ayya, Allah sarki yake. Allah ya sauke, Allah ya baki lafiya. Amma abin da nake so da ki, duk sanda za ki kwanta da daddare, ya kasance kina addu'a. Ki dinga karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kamar ƙafa bakwai haka. Eh, sannan idan kin tashi da safe ma, za ki iya karanta ta kamar ƙafa bakwai. A koda yaushe dai ya kasance kina yawan karanta ta. Sannan a duk lokacin da kika ji kina jin wannan hajijiyar, ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko a cikin zuciyarki. Ya kasance kina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, sannan ki yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insha Allah in dai kina yin wannan addu'a, ko menene ma in Allah ya yarda zai cimma ki.
Insha Allahu zan yi dukkan abin da ka gaya min. Na gode sosai, Allah ya saka.
Na gode ni ma da bin umarni na bibiya. Eh, sai an jima ma yi waya. To shi kenan. Na gode, Allah ya tsare.
Dama, dama, dama mu ga junanmu. Dama, dama, dama mu ga junanmu.
Gaskiya ina son yarinyar nan da yawa wallahi. Ta shiga zuciyata sosai. Ji nake ma ciwon uwa a jikina yake. Gaskiya ina son zuwa in ga yarinyar nan. Duk yadda za a yi gaskiya ba wasa rana dole za mu tafi domin ganin ta. Eh, ba matsala, insha Allah zan yi.
Ƙawata, ya Ibrahim, kuna ganin abin da nake gani kuwa?
Me ya faru?
Me ya faru? Ni mana wannan ba Faruk ba ne?
Faruk kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika wani tsaya kina tsatsare ni da ido?
Ka shigo kana ta wani sinke-sinken kai ne. Na san kuma mama ba ta ɗakin tun da na ga haka.
To na shiga na ɗauka naki ne in na ɗauka.
Da ruwana tun da kayan uwarmu ne.
To guntsi fesa.
Iyayen gulma.
Muddin na dawo na jikin yi wannan maganar ko?
Ai ko wallahi sai na gaya mata kamar ta. Mama! Mama! Shine shine! Gashi nan ya fita waje.
Ya yi waje?
Ya yi waje.
Ai ba za ka dakata ba. Wallahi ban gan shi ba. Ina jin kwana ne. Kada ya je ya bashi kuɗin adashi.
Wallahi mama ina ga su ya sace. To mama.
Kai?
Malam, malam, ji mana da Allah. Da Allah taimako nake nema abinda zan samu don ci abinci.
Gaskiya wannan bawan Allahn ya zo da uzuri mai ƙarfi wanda ya fi nawa. Ni gaskiya a halin da ake ciki ba yunwa nake ji ba, a ƙoshe nake. Caji ne kawai matsalata. To amma shi idan na hana shi ban san a wane hali yake ba. Tunda uzurinsa shi na yunwa ne, bari kawai na bashi in ya so ni ko ma ta yaya ne na samu in je in yi caji.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Mama! Mama!
Wannan yarinyar ko mene za ki dinga wani kiran mama don kin gani? Wallahi na fahimci sai na koya miki hankali.
Kai? Billahi lazi la ilaha illa huwa ka jefa mun ita a tukunyan nan. In ba sai mun sulala ka ba a gidan nan shegiya nake.
To mama ni zakara ne ni da za ku sulala.
Ni ko mun taɓa da ki gani. Za ka
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wali kulli da'in dawa'u. Dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzayo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar Gandu Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba ku tuntuɓe mu.
Za mu iya warware muku shi cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Shedaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa, to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi ba na son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida Asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin da nake bin kuwa?
Eh, ai gwandama ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fal yakul khairan auliyar sau.
Yan bariki.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana. Alhaji. Alhaji ba kasuwa fa Alhaji.
Yan bariki. Yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya, kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah bace ba? Ka ai kai na hango, shi yasa na ce mata cikina yana ciwo na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce, su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
Yan bariki. Yan bariki.